Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta ce za ta zafafa hare-hare da take kaiwa Iran, inda ta ce a yau za ta kai hare-hare mafi muni tun da aka soma yaƙin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutum 100,000 ne suka rasa mahallansu cikin yini guda sakamakon yaƙin da ake yi a Lebanon. A Najeriya, kwamiti na musamman da gwamnatin Gombe ta kafa ya fara aiki, inda zai aiwatar da shirye-shiryen da aka yi na kare gandun daji da dazukan alkinta namun daji.
Tun shekara 2 da suka wuce ya yi kwamiti akan su ba da shawara yadda za a dawo da burtuloli da gandun daji da gandun kiwo, yadda za a samu maganin matsalolin fitina tsakanin manoma da makiyaya, wanda shine babban matsalar da yake kawo matsalan rashin tsaro a ƙasar nan.
Muna kuma ɗauke da hira ta musamman da malamin addini kan muhimmancin azumin Lent na Kiristoci.
Lokacin azumi lokaci ne wanda ake keɓewa na yadda ba za a ci abinci ba ko ba za a sha ruwa ba domin a samu ladan Ubangiji. Kuma mu nan a ɗarikar Katolika ina fara ne lokacin Ash Wednesday, wanda ake kira a Laraba ta toka.
To akwai kuma wasu rahotanni a cikin shirin, amma sai na fara da karanto labaran duniya. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce za a zafafa hare-haren da suke ake kaiwa Iran, kuma a yau ne za a kai hare-hare mafi muni tun da aka soma yaƙin. Mr. Hegseth ya ce cikin sa'o'i 24 da suka gabata Iran bata harba makamai masu linzami masu yawa ba, kuma Amurka za ta ci gaba da kai mata hare-hare har sai ta yi nasarar akanta.
As President Trump declared yesterday, we're crushing the enemy in an
Ya ce kamar yadda shugaba Trump ya bayyana a jiya, za su murkushe maƙiyansu ta hanyar amfani da dukkan ƙarfinsu. Tun da farko dai rundunar juyin juya halin Iran ta yi watsi da kalaman da shugaba Trump ya yi na cewa yaƙin Amurka da Isra'ila da Iran ya kusa zuwa ƙarshe, inda suka ce su ne za su faɗi lokacin kawo ƙarshen yaƙin ba Amurkawa ba. Isra'ila da Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ruwaito sabbin hare-haren makamai masu linzamin Iran a ƙasashensu. Wani harin jirgi mara matuƙi ya janyo gobara a wani ginin matatar mai ta Ruwais da ke Abu Dhabi, inda rahotanni suka ce an rufe matatar. A gefe guda kuma, kamfanin samar da ɗanyen mai mafi girma a duniya ya ce yana da matuƙar mahimmanci a dawo da jigilar mai ta mashigar Hormuz, inda ya gargaɗin cewa akwai mummunar illa da za ta biyo baya idan ka ci gaba da toshe ta. Shugaban kamfanin Saudi Aramco Amin Nasir ya ce idan haka ci gaba da yaƙin na tsawon lokaci, hakan zai haifar da babbar matsala a faɗin duniya. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 100,000 ne suka rasa mahallansu sakamakon yaƙin da ake yi a ƙasar Lebanon a cikin yini guda. Hukumar ta UNHCR ta ce sama da kashi biyu cikin uku na mutane miliyan 1 ne yanzu haka suka yi rajista a matsayin 'yan gudun hijira. Isra'ila ta fara lugudan wuta a ƙasar Lebanon ne bayan da ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa zuwa Isra'ila domin nuna goyon baya ga Iran.
The president even went further to call on direct
Wakilar BBC ta ce shugaban Lebanon ya yi kira ga a soma tattaunawa ta kai tsaye da Isra'ila, wani abu da ba a taba ji daga Lebanon ba idan aka yi la'akari da shekarun da ta shafe tana yaƙi da Isra'ila. Shugaban ya kuma kakkausar suka ga ƙungiyar Hezbollah da ta janyo ƙasar cikin yaƙin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce hare-haren jirage marasa matuƙa da jami'an tsaron ƙasar Haiti suka kai kan gungun masu aikata laifuka sun kashe mutane fiye da 1,200 da suka hada da fararen hula da ƙananan yara. Ta ce ayyukan jami'an tsaron sun ƙara sosai a 'yan watannin nan a babban birnin ƙasar Port-au-Prince.
Several videos of these attacks show the repeated use of lethal force against
Wakilar BBC ta ce bidiyo da dama na lokacin da aka kai harin sun nuna yadda ake yin amfani da ƙarfi kan waɗanda bisa alamu ba su aikata wani laifi.
Ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ne ke riƙe da akasarin yankunan babban birnin ƙasar, kuma ƙasar ta shafe shekaru tana fama da tashe-tashen hankula wanda ya raba kusan mutane miliyan 1.5 daga mahallansu. Sai dai ya zuwa yanzu babu wani martani daga gwamnatin ta Haiti. Wani sabon rahoto daga Jami'ar Yale ya ce da gangan mayaƙan RSF na Sudan suka jefa garuruwan da ake yin noma cikin yunwa a lokacin da suka yi wa birnin El Fasher ƙawanya. Masu bincike sun gano cewa mayaƙan RSF ɗin sun kai hari kan ƙauyuka 41 tsakanin watan Maris da Yunin 2024, wasu ƙauyukan ma an kai musu hari sau da dama. Bayanai sun nuna cewa an samu raguwa sosai a samar da abinci bayan da manoma suka kasa yin noma a lokacin da ya kamata. Rahoton ya ce da gangan aka kai hare-hare domin a jefa su cikin tsananin yunwa. A watan Oktoban bara ne 'yan tawayen RSF suka ƙwace birnin El Fashir bayan sojoji suka janye, wanda ya sake ta'azzara yaƙin da aka shafe kusan shekaru 3 ana yi. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji a cikin labaran duniya, Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce za a zafafa hare-haren da ake kai wa Iran, kuma a yau ne za a kai hare-hare mafi muni tun da aka soma yaƙin. Mr. Hegseth ya ce cikin sa'o'i 24 da suka gabata, Iran bata harba makamai masu linzami masu yawa ba, kuma Amurka za ta ci gaba da kai mata hare-hare har sai ta yi nasara a kanta. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Mr. Hegseth ya nanata cewa ba za a jefa Amurka cikin abin da ya kira yunkurin sake gina ƙasar Iran ba. Tun da farko dai dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran sun yi watsi da ikirarin da shugaba Trump ya yi na cewa yaƙin Amurka da Isra'ila da Iran ya kusa karewa, inda suka ce su ne kaɗai za su iya tabbatar da lokacin da yaƙin zai kare. A halin da ake ciki kuma, fiye da mako guda bayan fara yaƙin, 'yan Iran masu tsallaka kan iyaka zuwa Turkiya na ƙara zuwa da labaran yadda rikicin ke ƙara ruruwa a yankunan su, yayin da ake ci gaba da rugudan wuta daga sama. Wata uwa da ta samu ta ƙetaro tare da 'ya'yanta ƙanana guda biyu ta shaida wakiliyar BBC cewa yanzu hare-haren na zuwa ne akai-akai. Ta ce wani bam da ya tashi a kusa da ita ya jefar da ita a ƙasa yayin da take buɗe ƙofar barandar gidanta da ke Tehran. Kuma ta ce ana ƙara kai hare-hare kan unguwannin farar hula. Wani matashi da shekara 19 kuma da ya fito daga babban birnin ƙasar ya cire hularsa inda ya nuna wani babban yanka a kansa. Ya bayyana cewa yana da tazarar mitoci 50 ne daga ofishin 'yan sanda da aka kai wa hari, inda tarkace suka zubo masa a kai a lokacin da yake neman mafaka. Kamar 'yan Iran da dama dai da ake haɗuwa da su waɗanda galibi suke tsoron bayyana sunayensu. Wannan matashi da ya ce bai san abin da zai biyo baya ba, amma abin da ya sani shine babu abin da ya fi so a halin yanzu kamar ya koma gida.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, wani kwamiti na musamman da gwamnatin jihar Gombe ta kafa ya fara aiki don aiwatar da shirye-shiryen da aka yi na kare gandayen daji da dazukan alkinta neman daji da wuraren kiwon dabbobi a faɗin jihar. Kwamitin zai duba wuraren da abin ya shafa don tantance inda aka cinye iyakoki da nufin mayar da su yadda suke dacen. Honorable Muhammad Magaji Gettado, shugaban ƙungiyar manoma ta AFAN kuma sakataren kwamiti da gwamnatin jihar Gombe ta kafa don farfaɗo da gandayen dajin, ya yi wa Abdullahi Bello Diginza ƙarin bayani.
Tun shekara 2 da suka wuce ya yi kwamiti ƙarƙashin Uban Doman Gombe, wanda mu muka zama muna cikin membobin kwamiti ɗin, wato shekara 2.5 zuwa 3 da suka wuce, akan su ba da shawara yadda za a dawo da burtuloli da gandun daji da gandun kiwo, yadda za a samu maganin matsalolin fitina tsakanin manoma da makiyaya, wanda shine babban matsalan da ake fama da yake kawo matsalan rashin tsaro a ƙasar nan. Bayan sun kwamiti ɗin wanda nima yana ciki an miƙa rahoto, sannan gwamnati kuma ta zo ta duba wayannan report ɗin gaba ɗaya ta ɗauki matsaya. Sannan a kusan wata ɗaya da ya wuce, mai girma gwamna Muhammadu Inuwa ya sake naɗa kwamiti ƙarƙashin AIG Sunday Babaji mai ritaya da membobi daban-daban da manoma da makiyaya da kwamishinan 'yan sanda da darakta SSS da shi na soja da na civil defense da wakilan sarakuna da wakilan sauran ƙungiyoyi duka dai aka sa cewa su kuma su tabbatar da matsayar gwamnati.
Yanzu wani mataki ake kai na game da wannan aiki na wannan kwamiti?
Already kwamiti ta fara zagawa tana faɗakar da mutane a gidajen rediyo, an yi fastoci ana mammanawa ko'ina a sanar da mutane ga matsayar gwamnati, ga yadda za a tabbatar da wannan abun. Sannan kwamitin kuma tana zaga dukkan masarautun jihar Gombe ɗaya bayan ɗaya domin lalle lalle An aiwatar da wannan matsaya ta gwamnati.
Batun gandun daji da kuma wuraren shayarwa na dabbobi na daga cikin abubuwan da suka daɗe suna haifar da rikici tsakanin manoma da makiyaya a Najeriya. Wani ƙoƙari wannan kwamiti zai yi don ganin cewa wannan ita ce maslaha ta ƙarshe da za a samar a wannan rikici?
Ina tabbatar maka yanzu an riga an ɗauki hanya wanda ko da alama da yardan Allah ba ya sake samun wannan fitinan ba, domin in an fidda burtuloli manoma makiya za su wuce.
Galibi manoma kan ce sukan sai waɗannan wurare ne a wajen hukumomi domin su je su yi noma a ciki. Wane ƙoƙari wannan kwamiti naku zai yi don ganin an ƙwato waɗannan wurare daga gurinsu ba tare da an yi wani abu da watakila za su ga kamar an ƙware su ko a mayar musu da kuɗaɗen su haka?
Manoman nan ba wai su ‘yan uwanmu ba talakawan ba wai su ne suka yi da kansu ba. Tabbas mun sani akwai wasu wanda aka ba su wuri, shi yasa aka yi tun bara ake ta faɗi ko tun watannin ba ake ta faɗin cewa kada mutum shiga, wanda ya san dama can ya shiga ba da izinin hukuma ba zai fita, wanda ya shiga da izinin hukuma kuma da ministan ayyukan gona take rubuta maka takarda cewa gashi ka yi noma kamin lokaci kaza. Ba wani manomin da za a cutar illa inda da yake yin noma inda ya shiga ba da izini ba ko da izinin gwamnati. To yanzu gwamnati ne ta ce ya yi haƙuri ya fita wurin, zai zama labin shanu, in gandun daji ne zai zama gandun daji, saboda haka ba cuta ba cutarwa nake
Na zuwa yaushe wannan kwamiti naku zai kammala aikinsa?
To kwamiti din zai kammala aikinsa, amma wato ina so in gaya maka zai kai akalla wata 2 3 nan gaba, domin yanzu zagawa da ake yi ma wurin sarakuna yanzu aka fara da iyayen ƙasa, a dawo a zaga local government ɗaya a faɗakar da jama'a.
Honorable Muhammad Magaji Gettado kenan, sakataren kwamitin da gwamnatin jihar Gombe ta kafa don farfado da gandayen daji da burtaloli a faɗin jihar. To arewacin Habasha ya sake shiga cikin halin ɗarɗar shekaru 3 kacal bayan kawo ƙarshen mummunan yaƙin da aka yi tsakanin dakarun gwamnati da ƙungiyar TPLF. Takaddama tsakanin Habasha da Eritrea ta sake kunno kai, wanda hakan ke barazana sake barkewar yaƙi. A lokacin yaƙin shekaru 2 da aka yi a baya, an kiyasta cewa dubban ɗaruruwan mutane ne suka mutu yayin da miliyoyi kuma suka rasa gidajensu. Hana Zerat Sion ta sashen BBC Tigrinya ta tattauna da wasu tsofaffin mata mayaƙan TPLF su biyu game da yadda suke kallon yiwuwar sake komawa fagen daga.
Birnin Mekelle da ke arewacin Habasha ya sake shiga cikin halin tsaka mai wuya, shekaru 3 bayan kawo ƙarshen mummunan yaƙin basasa a Habasha. Barazanar sake barkewar fada na ƙara kusantowa. Ga waɗanda ke ƙoƙarin sake gina rayuwarsu, wannan fargabar tana ratsa zuciya kuma wani abu ne da suka san zai haifar da matsala ga makomarsu. Na tattauna da tsoffin mayaƙa guda biyu daga ƙungiyar Tigray wato TPLF domin fahimtar irin babban rashin da za a iya fuskanta idan tashin hankali ya dawo. Rawa Birmedin ta kasance ɗaya daga cikin mayaƙan ƙungiyar TPLF, ta ce yanayin wannan karon ya bambanta.
We're really in stressful moments. The youth here in Tigray are fleeing in.
Lallai muna cikin mawuyacin hali na damuwa. Matasan Tigray na tserewa ta kowace hanya da za su iya, suna barin ayyukansu, iyalansu da sana'o'insu da makomarsu. Suna fita daga Tigray ne domin su kaucewa wannan rikicin.
Rawa a yanzu tana aiki ne a matsayin malama a wata jami'a ta yankin. Sana'ar da ta ce ta sha wahala kafin ta sake gina ta bayan yaƙin da ya gabata.
As you can see, the tensions are mounting ever since, but
Takaddama tana ta karuwa tun daga lokacin. Muna ƙoƙarin jurewa, ba mu da wani zaɓi. Ba za mu iya barin Tigray ba, nan ne gidanmu. Ba mu da inda za mu tafi.
Waɗanne lokuta ne ko abubuwa masu wahala za ki iya tunawa game da rikicin da ya gabata?
Mata sun kasance waɗanda abin ya shafa tun kafin yaƙi da lokacin yaƙi da kuma bayan yaƙi. Na tsinci kaina a matsayin wadda abin ya shafa lokacin da na dawo daga yaƙi. Na shiga cikin tsananin firgici. Kuna iya ganin dukkan alamun ciwuka a tare da ni. Don haka kowace mace ta firgita. Rabinmu sun mutu, ɗayan rabin kuma sun ɓace.
Ra'ayoyin Rahawa sun daidai da na Selam Hailu, wata lauya wadda ita ma ta fuskanci rikicin kasancewa ta ɗaya daga cikin mayaƙan TPLF a lokacin yaƙin da ya gabata. Menene yanayin da ake ciki a Mekelle?
Mentally stable ትኸውን በቃ.
Rikicin baya ya rutsa da mu ne ba tare da mun sani ba, kuma mun jure lokuta masu wahala. Amma yanzu akwai fargabar cewa Lamarin zai fi haka muni. Abin da ya sa wannan ya bambanta shine yadda muke ji a cikinmu kamar muna shirin mutuwa ne, babu kwanciyar hankali. Abin damuwa ne, muna cikin raɗaɗin tunanin ko za a sake jefa mu cikin wani rikicin ko kuma dole ne mu tsere tare da 'ya'yanmu.
Selam ta bar ɗanta ɗan shekara 5. Ta tafi fagen daga lokacin da rikici ya ɓarke a shekarar ta 2020. A yanzu tana da 'ya'ya biyu kuma ta ce abubuwan da ta sa a gaba sun sauya.
ነገራት ብቐሊሉ ክሓልፍ ክገብር ትኽእል።
Ba na ji zan iya tunkara wani rikicin idan yaƙi ya sake ɓarkewa. Idan hakan ta faru, babban burina shine na ɗauki 'ya'yana na nemi hanyar tsira har sai lokacin ya wuce.
An samu rahotannin tattara dakarun yaƙi a arewacin Habasha, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana yanayin yankin da cewa mai matuƙar haɗari ne. Ga mazauna Mekelle da dama, tunawa da yaƙin basasar da ya gabata bai gushe cikin zukatansu ba. Yayin da barazana na rikici ke dawowa yankin, birnin da har yanzu yake ƙoƙarin farfadowa daga yaƙi na iya fuskantar wani sabon yaƙi nan ba da daɗewa ba.
To a gaishe da Umar Shehu Elleman da fasarar rahoton Hana Ziration ta sashen BBC Tigrinya. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.